Maganganu wayanda ba za ce ba na zagin suwa a Sheikh Usman bin Fodiye, suna ce mai ɗan ta'adda, suna ce mai azzalumi, mayaudari, ya zo na ƙasa ko takalma ba ya da. Wace ƙasa ya zo? Ƙasar ku ce? Kai da ina ka zo? Kai ɗan Afirka ya isa yawa ɗan Afirka bugun gaba cewa wai ga ƙasar suwa ne, ga ƙasar suwa ne. Mu Hausawa tun daga nan har Agadas duk ba mu ne Hausawan ba? Duk ba gari guda ba ne? Ba daga Agadas malamin shi yake ba? Shi ba ɗan Maratta ba ne shi? Ai ɗan Maratta ne. عدنا وأضواج الأحبة من مجي واشرب من الأنشاج ماء الزعبج فج الدموع على منازلهم بها واشف الجنان من الخموم الدمج. إذ عندها سلما بها فعسى تجيب حوجاء أو لو جاءت ترضي من شجي. وإذا مررت مررت حيي حيهم وانشر عليهم لؤلؤا وزبردجي. كم لي أخ بابأته فيهم وكم خلصا لم أك بينهم بمزلج. ومدارس أدنى بحب شهودها فيها نجاح حوائج متحوج. وجهاتهم علماء يغلب رفدهم كل كبار في العطاء متموج. ولهم ككان ومبتدا في جارهم عمل لغيرهم كلم أو في يدي. Wannan sai su Shehu Abdullahi. Yan waƙoƙin da ake yanzu yan waƙoƙi ne irin yan yaran da Larabawa haka, kana ɗan dubara sai ka haɗa. Amma ka ji a yi waƙa a jijjige ka, a ba mana ai wannan duniya ta wuce, kuma gaba ta wuce, baya adda saura. Yanzu ku samo wani kamata ku samo ina su ne irin wayanda ake cewa ko can bai san tsoro ba, babu maza bayan shi Muhammadu banga maza a gaba ne ba. Su ake nufi da irin irin su ne su ake gudu sa gudu. To ya za ka wa a Shehu Abdullahi barazana? Shi an wazirin a Shehu Usman, kuma khalifan shi ne, kuma mayaƙi ne, kuma makeri ne, kuma masassaƙi ne, sannan masaƙi ne, sannan maɗinki ne, sannan kafinta ne, magini. A Shehu Abdullahi ibn Fodi. Sannan wajen hadda da rubutu da fiqh da wani iri, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya tsotsa wajen Malam Jibril, ya tsotsa wajen Malam Usman bin Fodi, ya tsotsa wajen Malam Mustafa, ya tsotsa wajen wa, wajen wa, wajen wa. Idan kana duba wato littafin shi kaga wanda yake murza karatu. Domin yanzu ba sai an tashi ba, sai a yi daura a yi sati guda shi kenan, kuma sai wani lokaci. Su da yake kullum karatu ne, in ba karatu aka yi ba yaƙi mudafa. Ai ban gaba. Eh, akwai saura. Ya haƙuri. Saki na riƙa in ji. Na taɓa ba ku kisan nan ko? Wai wani bako ne ya je kasuwar ƙauye, to sai an kai ruwa ran. Ka san ƙauye, mu lokacin muna ƙauye. A gane wani aboki na Malamin Nusa ce ga ya ce don Allah ya bacewa ɗan ƙauye ne ka to ɗan ina nake? Ɗan ina nake? Malamin Nusa kai an ka haifa ce, ni sami naka an ka haife nan ƙauyen gana kusa ga gamu nan ne. To wa za ka wa kuri? Ni yanzu yi kuri ce mi to me zan zama? Uban na ɗan ƙauye na ne, illa kada ka ce min ba ƙauye, don ni ba ƙauye ba ne, ka sani. Dan ba ƙauye bai yi da nake. Ina fatan muna tare. To kasuwar ƙauye ce aka ci. To ran na ruwa, mu a ƙauye in an yi ruwan sama ran nan ba a samun niƙa. Sai kaga gida kusan 30 ba a samu niƙa ba. Mata sai su ɗauki taɓarya su daka su daka su ɗan samu abin da za su samu gwargwado. Daga nan kuma me garin saura sai a bastsaki sai gobe. A dai ɗan samu wanda za a talga a tuka kada a kwana ba a ci ba. To wani bako ya san da yana da ƴan uwa nan gari, ya ci kasuwar gari. Ya zawa ya kasuwa ba mai tuwo tuwo don tuwa zai tuwon tuwo sai suwa ga na gida bai samu. Sai ya tuna, a to ai yana da ƴan uwa, bari ya je can gidan Ya ce ya zo zai kwana nan, sai gobe ya wuce. Ya je sai in ya kwana nan su kan ba a rasa abinci. To wai ko da ya tashi ya je gidan wayannan yan uwan nashi. Ana fahimta? Sai daga nan sai ya wuce zuwa masallaci. Ashe da ya je masallaci ya dawo da wuri, yana na cikin zauren gidan. To yana ji sai an ka fara raba abincin, abinci bai isa, a ce to kai wane ka kalla ma wane, ka balla sai ka ba wane, shi kuma wane ku haɗu wuri guda ku ci, kai ko wane tuwonka tun daga wane ya zo, bari a kai mai abincin nan. A to ai mu wanga bai isa mu, to ya za a yi ga bako kam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ka ce a'a, yanzu ba haka za a yi ba, ka riƙa abincin ka tai ka sallama zauren, sannu sannu za ka yi salamu alaikum. In ka ji ba amsa ba, sai ka dawo sai a canya abinci. Kaga ko ya dawo sai a ce a wani ina ka tafi, an yi ta sallama a kawo ma abinci ba a gane ka ba. Ashe yana jin su, yunwa yake ji. Sai ɗaya tashi ya komo nan irin inda Salisu ɗin da yake shi ne, na kusa da kowa. Ko da yara ya ɗan riko haka ya ce assalamu alaikum, sai ya ce saki na riƙa. Kaji ya ɗaya haka wai dubara ne, wai an ce yi sallama sannu, ce salamu alaikum, sai ɗaya ji cap ya ce saki na riƙa. Yaro ya je gida ya ɓace lahiya, ya ce wallahi yana yin sallama sai ya ce saki na riƙa. An ga ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan ya ji mu, ya ce ku ne ka sani. Allah ya taimaka. Mu koma kan bayanin su a Shehu Abdullahi ibn Fodi. Muka ce wanda ya tsoci karatu wajen manyan malamai daban-daban, in ka jiya da yake yi sai ka yi mamaki. Ko baka ji jimiya ba, wanda har wasu malamai suna mata kirari irin na daliya na cewa babu malamin ki a ƙauye. Ka san daliya har da wannan ko? عرج بمنعرج الهضاب الورد بين النصاب وبين ذات العرمد، وأجز من الجذع الذي بعضيضه أجدس أصداء الأشير الهمد، واربى على الربع المحيل هنيئة إن الربوع ربيع قلب الأكمد، وقف المطي على ديار أحبة كانوا القياس من الزمان الأنكد، وإذا مررت فحي حي إنهم أذنوا إليك أو المنازل ترددي، قوم عزيز جارهم لكنهم يسلو بهم عن والدين ومولدي، وفتى له إغناء كأهل مشهدا وحج المشيخة في حداثة أمردي. To ka tafi har zuwa ka kai waƙafun alaihi nawazir, har zuwa wa fil gurub ad-dam'i fi arsatiha wastanjidan qurra al-ghama'im tunjadi, فلعل عبرة ساعة يشفى بها إرباب وجد في الجنان مخلد، ثم اسقها في الجنان مخلد، ثم اسقها فلطالما أسقيتها بدل الحياة بمعين أينك تسعد، وطن أهدت به الشبيبة والصبا إلفين ليس أخوهما بمنكد، ورفلت في أثواب عيش باسق عزباته عنك المعيا أركد، وقطفت من زهر السرور نواضغا، وحصرت منه بالغصون الميد أيام كنت رخي بال في ذرى حجب علي موسن وموسد، وفي نسخة موسن وموسدي، وموسن يا فيه تدمعنا. ألهو بأحداث الزمان مراغما لأنوفها عبس الوليد المستدي، لا أختشي زفرا ولا نابا ولا أشجى لبين مغول أو منجد، والدهر صلم كو سلم كو سلم، والخطوب غوافل والعيش غض والأماني حفدي. Sai ka tashi ga wannan ma dawhatun fainanatun ka hada bi aladha min tilka layali law ma'a ma khattahu ad-dabaran sa'd al-as'adi, fathana'a innataha az-zaman wa asfarat tala'atuha. Hakka je duk inda zaka je, Hakka je sa'idat bi ghurratika layali wastamat wa man intama bi zawi sa'adati yas'adi. Shikenan, littafi ya kare. To wannan shi ɗalibai suke ce mami babu malamin ki a ƙauye. A ai za ka ga malami ya zo ya sa Riyadu Salihin ko Bulugu ko wani, amma bai iya sa daliya ya sa. Ya sa. To haka jimiyan ma haka ake ce mata, jimiya ta Shehu Abdullahi. Wannan da kuma yana waje-waje din, ana waje-waje da mutum yanzu, wallahi za ta yi cewa da kai. Eh, da an kaza, to shine ciki yake cewa da an kaza udul alladhi mana al-kara libn as-sura la tasri sayra ad-di'liji wajra jilas al-azm fawqa qilasihi bimazad sabr bil mawami multaji bisuran wa idlaj ma'an wa ta'ajjul wa ta'awub hatta tuzila shajashji bi ziyarati al-lazara taybata ba'da an qazzara Makkah fil wufud al-hujjaji. Man qassaba qalbi fataha bi hubbihi fasawa ladayhi fala asiru wala yaji. Shamsu duha bazagat bi gharbin fantaha lisharqi tashruqu fi Quraish wa Khazraj. Kajiya da Shehu Abdullahi ke bama bamai da makaman da Rasha ba ta da su, amma na karatu nake ne. Yaro ba ta hankalin dare kai suna. La hawla wala quwwata illa billah. Wata rana muna gidan wani malami namu ana karatun Muktasar, yace a Shehu Abdullahi da ya dubi Muktasar ya gawa da mai Muktasar Khalil bin Ishaq al-Maliki ya murda littafin, sai ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da mai Muktasar ya ƙara wa Muktasar ya don kan mu gane, billahi allazi sai mun balle shi. To shi a Shehu Usmanu ma sharhin Dasuki ma na Muktasar ma ya haddace gaba ɗaya, kuma yayi kuwa yace duk mai son Muktasar ya zuwa karantar da shi da ka sharhin ma. Kace yanzu ana karatu, raddi ake yanzu ba karatu ba. Manhajin namu dai ya zama manhaji na raddi. A sha kada raddi ya ƙwace maka aiki. Kai abinda muke so gare ka, samu malami, zauna a girka ka, a murza ka, a saita ka, a gyara kafaɗunka sosai, a goga ka. Wannan shi muke so. Amma kowa raddi, raddi akan wane, raddi akan wane, raddi akan wane. To kawa kanka yanzu tunda kawa kowa. Ina fatan muna tare sosai. Idan za ka yi raddi, kada raddin ka ya hita babin aƙida. Mu aƙida ba laifi, wallahi aƙida ba laifi. Ina fatan muna fahimta sosai. To sai ce da an kaza, duk wancan abin da nake faɗa ma na wancan gari, ka hita batun shi. Ud, ka dawo lillazi mana alkara, wanda ya hana ɗalibai su yi bacci. Libin sura la tasri sayrar di'liji wajra dilas al'azmi fawqa qilasihi bi mazali sabrin fil mawami multaji bisuran wa idlajin ma'an wa tahajjurin wa ta'awubin hatta tuzila shajashiji bi ziyarati lazzar taybata ba'da an qazzara Makkata fil wuhud al hujjaji. Man qasaba qalbi فتاح بحبه فثوى لديه فلا أسير ولا يجي. شمس الضحى بزغت بغرب فانتهت للشرق تشرق في قريش وتشرق دي من الرباعي قريش وخزرج متفنن في علمه. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ƙarshe can yace Jibrilu man jabara al-ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaji wafa wa hizbu dalalatin fi tal'atin wad-dinu fi wahjin ka shay'in bahraji fa'azaha anhu khanadis al-a'laj min 'adatihim wa kasahu hullat zibriji lam yakhsha fi izhar dinillahi min kajiyada. Muka samu iyaye a nan ƙasar, manya-manyan kwanugan malamai waɗanda ke faɗa a ji su rubuta a karanta. A Shehu Abdullahi, don kaji wasu na kwala ma a Shehu Usmanu zagi, ita batunsu wallahi ba su san abin da ake ce makaratu ba.
To wai ai da dun mu adda ƙasa menene? Musan iyaka wanda adda ƙasa annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam da ba su riƙi musuluncin ba sun kafa wuri. Yanzu sai dai ɗaya Abu Lahab su ce manzo Allah ya ce amanar su. Haka kawai mu ne ɗiyan Kabawa, dan wallahi obana ni da tsaga taima don ka sani. Amma to menene don Shehu Usman ya ɗaukaka? Dan ɗai ya yi yaƙi da sarakunanmu na wannan lokacin. Halan su cikin hillani babu wayanda ba su yi daidai ba, akwai su. Ko kamanta? Kai kamanta? Ko manta da Daliya Shehu? Suna da malamai cikin su ma da suka tare cikin wayanda suka abin nan. Alaman mublighun anni li Zaidin lidadin wa zaidi wa kulli thawin fil biladi biladil kufri khawfa fawati malin wa tam'a salamatin min zi fasadi bi an lam yabqa bayna al muslimina wa bainakum wa alamatul widadi khazaltum jam'a islamin jihara ridan minkum wa ridan minkum wa la tiladi alamma yakfikum in yasqafukum wa la ya'lunakum fi dhal muradi kadhalika la tajid la yattakhidh la ila bura'a minkum ya ibadi lawasi'atun walau kanu wabada bara'atu fab'asu sawba sadadi وليس لنا كلام في خليط لهم مد كزيد وذاك بادي ولا تسأل عن أصحاب الدلال كصاحب ناقة كصاحب ناقة كصاحب ناقة عاصل الفساد إلى آخر هذه القصيدة. أي yana wa ƴan uwan shi Fulani ne raddi. To mu yanzu ban shakkun komai yanzu, mu yanzu sarkin Kabi na Argungu da sarkin Kabi na Jega, duk aikin da za a yi na addini wallahi kana ganin su gaba gaba. To menene me za a gwada mana? Munan Yawo da sarkin mu shi ya fara zama dakta don Najeriya. Ga yanan Baba Zayyanu. Ban tsammanin har yanzu jihar Kebbi akwai sarkin da dakta ya bashi, kuma dakta na karatu, dakta kuma na karatu, kuma karatu an yi shi har ga Turawa. Wata rana Malam Yusuf Suru ya kwashe muka je gidan Chief Justice mai ritaya, mun kai sallah nan, mun kai buɗe baki tare da Chief Justice mai ritaya. Sai ya ce, ranka ya daɗe, kaga malam wane kaza kaza kaza, yana cewa ga malamin mu nan menene menene, ai ɗan Yawuri ne su da yake karatu. Ya ce a sai ya fara tambaya ta irin son duman su fashin su ina, mun kaɗan tattauna. Sai kuma ya ce, Yawuri kake? Na ce ya ce ai sarkin ku Dr. Zayyanu classmate ɗina ne. Chief Justice ya bani wannan labari da kan shiga bayan Alaramma Yusuf. Ya ce, malam kuke karatu? Na ce ya ce to bari in yi ma wa'azi. Wallahi duk kaskancin da kake gani gare ka, ka yi haƙuri, in lokacin ka yayi sai ka yi, kada ka damu, ba dole sai ka yi barazana ba, wallahi Allah ya ce kai ne. Ya ce inda kana magana da mai martaba sarkin Yawo da Zayyanu, ya ce ka tambaye shi. Ya ce wallahi ajinmu guda da shi, kujerar mu ɗaya, sai aka ɗauki ɗan yayan shi ana ce mai a bar shi, yana marigayi a bar shi. Ya ce an gaje da su Ingila, muna tare da su duka. Ya ce ana nan wata rana sai aka kawo hotunan su, irin hotunan haka photographer wannan, sai ga shi a bar shi cikin ɗayan Turawa ana ƙwallo da shi, an yi hoton shi. Ya ce dakta, shi wanga sarki nan, shi Chief Justice yake gaya mai haka, wanda a shahidi baban yaron da Allah mai Yusuf. Ya ce wallahi sai an ka nuna hoton wa a bar shi haka, ɗayan Turawa suna wasa. Ya ce wallahi sai mai martaba ya faɗi ya kama kuka. Shi da an ga baban shi ya rasu, menene menene, su babansu sarki ya kai su can waje, kasan su ɗaya suke gare shi, su lokacin babansu a sarki. Kaga ai abin da ya kamata lokacin duk inda za a kai su sai a haɗa a kai su gaba ɗaya don a mantar da shi tunawa da mahaifin. To sai gashi an kawo hoton, ya gani ya ga cewa wannan ai don babansu a sarki, kuma shi baban shi a sarki rasuwa ya yi, ya kama kuka. Ya ce sai na ce habawa ne, shi Chief Justice mai ritaya.
Ce habawa ne, menene kake yi haka? Wallahi in ba a hattara ba, su da kake gani ba za su yi sarauta ba, kai da ba kowa ba kamar yadda kake gani, wallahi sai Allah ya yi ka sarki. Wallahi Chief Justice ya gaya min wannan magana. Ya ce duk tun da aka fara siyasan nan, duk sarkin da za a naɗa a Sakkwato ko a ina, ne ke rantsar da ko gwamna ko sarki kafin ya yi ritaya. Ya ce ina nan wata rana sai gashi an ce mai martaba Sarkin Yawuri Alhaji Shu'aibu Yakubu Abarshi, Allah ya karɓi rayuwar shi. Ana nan ana nan sai gashi aka jawo abokina an ka bayyana na yin dakta wanga nan, Allah ya kara mai lafiya. Ya ce da ni zo zan rantsar da shi, na ce kana tuna abin da ya faru cikin aji lokacin da nema magana? Ya ce wallahi sai ya kama hawaye. Ya ce yanzu a sarkin ku?